Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara.
Talatu!
Idan wani ya yi nasara, wani ya rincaɓe, ashe
Ina zaki je?
Wannan 'yan mulkin zan je in saka, sakin ta zan je in yi.
Baki ji abin da na faɗa miki ba ne?
In Allah ya yarda, shaidan zai nasara a zuciyata ba.
To Allah ya sa haka.
To kai Abba, tun safe nake ta faman jiran ka tun nan da muka yi magana ka zo ka zo, har rana ta ɗaga ban ganka ba.
Saboda ba zan yadda wata mata ta ƙwace min abin da yake mallaki na ne ni kaɗai ba. Da kunnenki da kyau ki saurare ni. Shawara ce na zo in baki karo na farko, karo na biyu ba za ta yi miki kyau ba.
Ina jin ki.
Kina ji na da kyau? Kina ji na da kyau?
Ina jin ki.
Yau shekara 20 kenan ina gaba da ke. Saboda haka abin da yake tsakanina da ke nake so yau ki raba shi da kanki.
Menene wannan? Ban gane ba, me kike nufi?
Baki gane ba, to zan ganar da ke. Abin da nake nufi a yau ɗin nan ki tattara kayanki ki bar gidan nan.
Haba Talatu, ya kamata ki bar komai a inda yake. Ki bar kaddara aure na ta ci gaba kamar yadda take.
A taƙaice dai ba za ki bar gidan nan ba ko?
Yau shekara 20 kenan kin tada hankalinki, wai lalle sai na bar gidan nan. Ni kuma ban san abin da ne miki ba. Haba Talatu, mu fa ba yara ba ne ba. Wannan wani irin kishi ne ya ki karewa.
Wato ba za ki ɗauki shawarar ba kenan ko?
Haba Talatu, ta yaya zan bar gidan nan? Bacin ina son mijina, mijina kuma na so na.
Ai sai ki ce ya sake ki.
Haba, ikon Allah, ya za in ce ya sake ni? Bacin ina son shi kuma yana so na, sai kuma in ce ya sake ni? Haka kawai? Haba Talatu, ai wannan ba shawara ba ce. Tun da ke kin gaji da zama da ni, ke me zai hana ki tattare naki naki ki bar gida?
Haka kika ce?
Haba Talatu, menene haka?
Ai, ke ga ki miji daɗi ko? To wannan kaɗan kenan daga cikin wulaƙanci na. Ai idan har kika ga kin zauna lafiya a cikin gidan nan ko, to sai dai in fita ne, amma ina cikin gidan nan fitar fa ta tafiya unguwa, amma ina dawowa tashin hankali ya sake zai ke miki.
Wallahi malam, ba abin da ne mata. Ina kicin ina ƙoƙarin tsaye da ruwan girki, kawai ta zo ta barbarin da masifa.
Hajara, wai akan menene ita Talatin take maki masifa? Me ya faru?
Wai lalle sai na bar gidan nan. Ta fi so ta zauna da kai, ba ta so ka zauna da ni.
To wannan wanne irin sha'ani ne? Ta yaya ma za a yi haka ta yiwu?
Ka san wani abu? Ai duk abin da take yi da kai, take yi da kai, ba da kai take ba, da ni take yi. Ka kai mijinta ne, ni kuma kishiyarta ce. Ba abin da zai sa ta rigima da kai. Sai dai ni ɗin dai da na tsore mata ido.
To yanzu wai ke Hajara, baki yi ƙyashin zama da Talatu ba, ita ce za ta ji ko baki yi ƙyanƙyamin zama da ita ba, ko baki yi ƙyashin ki zauna da ita ba, ita ce za ta yi ƙyashin zama da ke?
Ka yi haƙuri.
To na ji, amma wannan asarar da aka yi mana ta abincin da za mu ci, zan je in same ta, zan ji dalilin ta na yin haka. Zan same ta, ai ba zan amince da wannan ba. Wahala na sha na samo na kawo don ku ci ku sha, shikenan kawai a lokaci guda sai a lalata abu. Ba zai yiwu ba.
Malam, ka ƙara yin haƙuri. Wallahi ni ma abin mamaki yake bani. Na rasa dalilin wannan al'amari.
Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan matsala tana damuna. Allah kai mana magani.
Amin.
Ke Talatu, Talatu. Talatu.
Ta. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Shedan ya zo ko?
Me kuma na yi?
Yanzu ke dan Allah dan Annabi, mutuncinki ne abincin da za mu ci a yau ki zo ki lalatar da shi bayan na je doki jikina da ɗanyen kara, na je na samo abincin da zan ci dan in fita kunyar ku, shine kika zo kika bar.
Malam, duk abin da ya faru kai ne ka jawo shi. Domin da matan nan dai da ka kawo ta ka ba ta dama ta ƙara gaba, duk da ba a yi haka ba.
To yanzu saboda Allah, a kanki aka fara yin kishiya ko a kanki aka fara auren mata biyu?
Yawwa.
Akwai mai uku, akwai mai huɗu, ko? To amma yanzu saboda Allah ki ɗauki zuciyarki ki ɗora akan wannan baƙin kishin ki ta yi, kuma idan an zo sai ki ce kin san bishin ke yar malamai ce, ke kaza, ke kaza, ke kaza, kuma ba ki yin amfani da abin da kika koya na ilimin.
To ka gama? Taɓ. Lallai malam. Ba tun yanzu ba malam kake nuna min ƙiyayya. Ba tun yanzu ba kake nuna min ƙiyayya, kullum al'amarinka sai gaba yake ƙara yi. Ka tuna malam, mahaifina ya koyar da kai ilimi. Ya yi maka dukkan wani abu na alkhairi. Ya maka abin da mahaifanka ma ba su yi maka ba. Ya ɗauki 'ya'ya baka. Yanzu malam irin sakamakon da za ka yi masa kenan. Yau a ce babu wacce take a bar wulaƙantarwarka da cin zarafinka da cutarwarka sai wannan 'ya da malamin nan naka ya ɗauka ya baka ta zama rufin asiri a gare ka. Malam, ko a cikin labarin butulci ban taɓa jin butulci irin naka ba malam. Wannan mummunan butulci ne. Sai Allah ya saka min abin da kake.
Kin gama gorinki, kin ci mutunci na, kin shiga ciki kina kuka saboda makwabta su ji su ce a ni na takura ki kuma na tsane ki. Wannan ai zancen banza ne. Magana ni nake akan gaskiya tunda ke ba kya son ta. Bari. Ina jin ka.
Malam Inuwa.
Na'am.
Wai dai Allah kwana biyu wai me ya same ka ne?
Ba komai.
A'a, haba Malam Inuwa. Ai duk wanda ya san ka ya dube ka, wallahi ya dubi yanayinka a yanzu. Ba fa yau fa muke tare ba. Ha? Ai duk wanda ya dubi yanayinka a yanzu wallahi ya san kana cikin damuwa.
Wato Malam Hashim. Wato Malam Hashim.
Na'am.
Abin da yake faruwa, Talatu ba ta yi min adalci. Wai yau a ce ta matsanta dole wai sai na saki Hajara haka kawai, ba abin da ta yi, ba laifin tsaye ba na zaune.
Wai dole sai na saki Hajara.
To akan me?
Ba wai ta tsane ta, ba ta son ta. Ba ta son ganin ta a gidan.
Tab! Wato Malam Inuwa. Abin naka yaƙi ne, al'amarin naka yaƙi ne babba. Amma sai ka kai zuciyarka nesa. Kuma ita Talatu, ka dinka yi mata nasiha. Ka dinka nusar da ita cewa wannan fa aure da kai ba fa ra'ayin kanka ne ba, faɗa ce ta Allah da ya umarce mu, mu musamman musulmai, da mu yi mace biyu ko uku ko huɗu, sai dai idan mun san ba za mu yi adalci a tsakaninsu ba ne za mu haƙura da ɗaya. Faɗa ce fa daga Allah.
Gaskiya ne.
To ita kuma Hajara, ka dinka yi mata nasihar cewa ta dinka yin haƙuri da halayyar Talatu, domin ba kowace mace zai tsakanin kishiya da kishiya za su zauna zaman lafiya kaga kamar ya da kanwa ba. Dole he ana samun irin wa'annan abubuwan, matsaloli suna faruwa. Amma idan ta sanya wa zuciyarta salama, ba ta kula ta, to sai a zauna lafiya. In ta yi ta ga ba ta saurare ta ba, dole ta yi haƙuri da faɗar Ubangijin. Sannan kuma ha ila yau, lalle Malam Inuwa, ya kamata ka tashi a tsaye ka dinka yin addu'a.
To, a Malam Hashim, na ji bayaninka kuma na gode. Insha Allahu zan dukufa wajen roƙon Allah. Allah Ubangiji ya kawo maslaha a cikin gidana.
Amin, amin. Madalla.
Na gode.
Madalla. To na gode. Zan koma gida.
To shikenan.
Domin na ga lokacin azahar ya kusa. In yi alwallan in shiga masallaci.
To shikenan.
Yawwa.
Sai Magana.
an jima.
Na gode.
Sai an jima.
A gaida mutum gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sanda yake.
Sannu.
Yawa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Yawa.
A'a mai gida. Ai ba ɗaki na kake ba. A ɗakin Talata kake. Ka san ba hakki na ba ne, hakkinta ce. Hakkinta ne. Ni kuma ba na son ta hakkinta. Ka san kuma in ka shiga ɗaki na wata fitina ce kuma.
Wallahi Hajara, ji nake idan na shiga ɗakin can, ɗakin Talatu, tamkar ina cikin kabari. Haka nake ji na.
Haka za ka yi haƙuri ka shiga.
Ba komai. Allah ya maki albarka.
Na gode.
Ni ma haka.
Na gode.
Ke, Talatu! Ke, ke, Talatu! Ina za ki je?
Inda na nufa.
Kiyo me?
Kaga, ba na son ka cika tambaya. Kar ka tsawaita min tambaya. Kawai na fi son ka ƙyale ni ka ga abin da zan yi kawai a aikace.
Idan kika aikata abu mara daɗi, ke ma sai kin kwana a ciki.
Ka jima kana yi min mummunan fata, amma ka san wani abu da sannu zaka gani a kanka. Kuma ka sani ni ba hadari ce, sa gabanka inda kake so, ba a sa ni ba a kuma hana ni. Ka ji na gaya maka.
Ki je ki, ai bari ba shegiya ba ce.
Kwarai. To, bari ba shegiya ba ce, da ubanta, ƙwarai da gaske. Za ki fito gashi nan ya zube. Ya kamata a ɗan tattare tsakar gidan nan. Ita wannan bakar daga tana can gurin miji. Sai ni Talatu, kishiya Hajara. Sai ni Talatu.
Me haka? Kin zo kin sa ni a gaba, kin tsatsare ni da idanu. Kina kallo na. Ko na ci ban biya ba ne?
Magana na zo mu yi da ke.
Magana kika zo da ni. To faɗa abin da zaki faɗa ki ƙara gaba.
Duba halin da Alhaji yake ciki. Me zai hana mu haɗa kanmu mu jinya shi ni da ke har Allah ya bashi lafiya?
Me zai hana mu haɗa kanmu? Kin ga ke jiya Alhaji ta shafa, saboda haka sai ki je ki ke kaɗai, ba abin da ya min zafi. Ni inuwa baya gabana.
Talatu, Alhaji ne fa.
Alhaji ne fa? Ke ni kike ga Alhaji ne fa? To Alhajin, na ce miki Alhajin ubana ne?
Amma dai ai mai gidanmu ne.
Mai gidan namu, bari ki ji, ni ba zan iya ɗawainiyar yi masa tsarki ba, kin ji ko?
To ai jinyar da yake tunani bata kai haka ba. Rashin lafiyar tasa ai bata kai da ke tunani ba.
To bata kai nan ba. To saboda haka ke ta shafa, sai ki je ki ke kaɗai. Ba abin da ya min zafi, kin san ko sharafa ake yi Alhaji ba zan so kansa ba.
Amma kin wuce da ke tunani, kin bani mamaki gaskiya. Mijin namu?
Ke yar gaban goshin nasa, sai ki je ki jiyarsa. Nan shara nan ina nan ina mita ba a shara ba, kina can ke mai miji kina ɗawainiya da miji. Ashe kina can kina kaleleta, na zo da tsintsiya ni ce ma zan miki shara, za ki ɗauka ki share ki ko ki ɓace ki min da gani. Tana rausayar da kai, tana rangwadar da kai. Za mu haɗu da ke ne. Mun yaba da abin da suka yi mana, amma ba ma so su san mun yaba, saboda kar su dame mu. Ku gaya wa autan mowa, sannan ku gaya wa inda na mowa. Dan mai shabbal Baleri shi ya riƙe mu, Baleri sai dubu ta taru.
Talatu! Talatu!
Na'am. Na'am, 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 ina ta ansawa. Ina ta ansawa. Gani.
Ai kiran ki kin zo, maimakon ki zo ki durƙusa, kin zo kin yi wa mutane da keke aka saboda rashin tarbiyya ko.
Kai. Kai. Ni malam na rasa abin da ya shiga tsakanina da kai. Yanzu da kai kiran nan da ban zo ba, sai ka ce ban zo ba. Na zo kuma ka kama ni da faɗa, ni ban san abin da zan yi malam in yi maka daidai ba. Duk abin da zan yi a duniya ni ban iya ba. Kai.
Talatu, yanzu kika tabbatar min da ba kya neman aljannarki. Aljannarki a kafan tafin mijinki take. Wannan kin tabbatar min da cewar ba kya neman ta. Amma ko me kika yi min, ki je dan kanki. Na bar ki da Allah. Kina ji na da kyau? Ki shiga ki damo min fura da nono ki kawo min, yanzu kuma nake buƙatar ta.
Ke, fura da nono. Ko sirbajo ba? Na ce sirbajo. Malam, na gaji da irin abin da kake min. Gaskiyar magana ni wannan aiki na wahala ba zan iya ba. Ni ba zan iya damun fura ba. Kuma malam na gaji da irin abin da kake yi min. Kowa ya ci tuwo da ni miya isha.
Kuma ina tabbatar maka da cewa duk abin da kake min rankata kaf a rubuce yake a cikin kundin kaina. Kuma ina tabbatar maka da cewa sai na rama ko ba a kanka ba. Kuma ba zan dama ba. Yawwa. Na ce ba zan dama ba. A kai wa 'yan lele ta dama.
Shikenan, kowa ya san baki da da'a.
A kai wa 'yar gaban goshi.
Za a bata. Kowa ya san baki da da'a. Wannan domin wannan rashin da'a ne. Furfurta banza, furfurta wofi. Da ki.
A'a.
Eh mana, gashi nan sai kakarwa take yi.
Farfadiya kuma?
Ya za ki ce bar farfadiya ba? Kalli fa jikinta, ya kakarwa take.
Ta ce fa.
Akwai wata maiya a gidan nan mai bada maganin mayu.
A cikin gidan nan?
A nan gidan.
Tabbas. Ki shiga kuwa yanzu kuwa za ta samu waraka in Allah yadda.
Ka makara. Ai malam, ina tabbatar maka da cewa ka baro shiri tun rani.
Talatu, Allah ba zai baki ikon cutar da ita ba. Muguwa azzaluma.
Sha sha sha, sakar irinki bata isa ta kashe ni ba. Sai dai ikon Allah, idan kuma kin ga zaki iya, to bismillah.
Ai ni ban da iko da zan kashe ki. Allah da ya halicce ki shi yake da ikon kashe ki, amma ba ni.
Kina
Tafiya ba a ƙi awai ga. Jamilu na malam TV tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura. Gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara, wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Jamilu na malam TV tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura. Gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara, wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe.